Ɗazu malam ya faɗi wata aya wadda mu ɗauko ta, tunda malam ya shafa mata kai ya wuce, sai mu ɗan buɗa ta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum, ruwaya sai da Fatima. In ka ce min anfusikum, daga cikinku. In ka ce min anfasikum, daga mafi tsarkinku. A girma, a tsarki babu irin Muhammadu Rasulullah. A girma babu irin Muhammadu Rasulullah. Iyaye babu irin na annabi. ‘Ya'ya babu irin na annabi. Sahabbai babu irin na annabi. Zamani babu irin na annabi. Lokaci babu irin na annabi. Duk wani abu na manzon Allah ba mai samun irin shi, saboda shi daban na daban Allah ya yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kalli irin yadda yake ƙaunar mu, mu kalli irin yadda yake ƙaunar mu. Annabi ya gaya mana cewa Allah ya ba shi zaɓi. Kuyyirtu, an nemi zaɓi na, in ji manzon Allah, akan al'umma ta a raba su biyu kawai, a ce rabi su shiga aljanna, rabi kuma a yi musu hisabi dan wuta, ko a dai haka haka, ko a baka ceto. Sai annabi ya ce a bani ceto. Annabi ya ce a bani ceto saboda ya fi gamewa. Sai annabi ya tambayi sahabbai ya ce, shin kuna taron atarauna hulil muttaqina, kuna zaton ceton ga bayin Allah masu tsoron Allah? Sahabbai suka ce na'am ya rasulullah. Annabi ya ce la. A tunanin ku wanda suka bi Allah zan ceta? Annabi ya ce a'a, ceto na zai kasance ne lil khata'ina wal muznibina, masu sako da masu kuskure su zan ceta, inji Muhammadu Rasulullah. Dukan mu nan suwaye? Masu sako ne, masu zunubi ne. Dukan mu kullum akwai kalar saƙon da muke wa Allah, in ji annabi ya ce a gaya mana zai cece mu. Wani irin annabi ne wannan? Bayan haka, dan ka sanya al'ummar annabi take a gurinsa. Wata rana annabi da kansa, wannan hadisin yana bani tsoro masu ya annabi, mu kawo mu dawo da hankali. Annabi da kansa ya ce, Allahumma innama Muhammadu basharan yaghdibu kama yaghdibu al-bashar. Ya Ubangiji, lallai annabi Muhammadu mutum ne, yana fushi irin yadda mutane suke yin fushi. Allah, duk wanda na zaga ko na daka ko na tsinewa, in ji manzon Allah, ya ce Allah ka sa wannan tsinuwar ta zama kafara gare shi, ka sa wannan dukan ya zama kafara gare shi, ka sa wannan la'antar ta zama kafara gare shi. Da Allah ku fahimci magana, ku fahimci magana. Ma'ana, idan fushi ya sa annabi ya yi maka hukunci ba tare da ka cancanci hukunci ba, a nan in muka dawo muka kalli wane annabi, wannan abun ma hashahu ba zai faru da manzon Allah ba. Na farko, shi annabi ma'asumi ne, sannan ko ba isma, Allah ya ce gabansa ya shafe, bayansa ya shafe, liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Abinda zai zo ya shafe, abinda ya wuce ya shafe. Amma duk da haka, dan rahama ga al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan muka tuna Isra'i da Mi'raji da Allah ya da annabi, Allah ya ƙyale kowa, ya bar kowa, ya ce masoyi na tafi. Bayan abin da ya faru a Ta'if, annabi ya je Ta'ifa kiran mutane, aka samu su wawaye suka yi abun da suka yi ga Sayyidina Rasulullah, wanda a nan lokacin Sayyidina Jibrilu shine sauri na uku da Jibrilu ya yi a duniya. Sauri da aka tambayi Jibrilu wani sauri kai wanda ya baka mamaki, ya ce guda uku ne. Da ranar da aka zulla annabi Ibrahim wuta, ana jefa shi, kan yaje na tau ya na rukuni bardan wasu na riƙe shi, ya ce amma ilaika fala, in kai ne zaka cece ni bana so, ai Allah yana gani na, ƙyale ni. Ɗaya kenan. Sauri na biyu, lokacin da za a yanka annabi Isma'ila, kakan Muhammadu Rasulullah, ya ce wa fadainahu bi zubihin azimin, dalilin yin layyan mu kenan, zan yanka shi. Ya ɗaura wukan har aka canza shi, Jibril ya kawo rago, aka yanka ragon. Bai san ba Isma'ilan ya yanka ba, sai da ya yanka ya kalli gefe ya ga Isma'ila, ashe ragon ya yanka. Sauri na uku, lokacin da 'yan Ta'ifa suka yi abin da suka yi ga janabin manzon Allah, har jini zai sauka, Allah ya ce wa Jibrilu, wallahi Jibrilu, Na rantse da girma na da buwaya na, in jinin Annabi Muhammad ya sauka ƙasa, ba wannan duniyar ba ce. Zance ya ƙare malam. Jinin Annabi ya sauka ƙasa, magana ta ƙare. Jibril ya tafi, kan ya tafi sai ya ga Annabi yana tare jinin. La ilaha illallah. Da Allah, in kai ne ka san me zai faru, ba za ka bar jinin ya zube ba? Ba za ka bar jinin ya a jefe ka har haƙorinka ya cire? Ba za ka bar jinin ya zube ba, kuma me zai faru ya faru? Amma rahmatan lil alamin, saboda jin kai da tausayin mu, Annabi ya dinga tarewa yana ne, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye su, ba sanni ba ne. Wai in ana maganar waya da isa, waye ake tuna ma ya kai kusa da manzon Allah? Ba wai ya kai Annabi ba, a'a, kusa da Annabi balle ya fi manzon Allah. Wajen Allah fa ya je, wajen Allah ya je. Allah ji kan Alhaji Umar Fadar Bege, yake cewa Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa, takalminka ya fi kowa. Sai jama'a suke ta magana, takalmi ya za ya ce takalmi ya fi kowa, bayan wala kad karramna bani adama, bayan Allah ya ce mun karrama dan adam, kuma a ce takalmi kaman takalmi abin da ake taka ya fi kowa. Na Annabi Muhammadu ya fi kowa, ya fi uban kowa, ya fi uwar kowa, ya fi kowa da kowa. Nawa na Annabi Muhammadu. Me ake nufi da takalmi? A tunaninka na alu wannan ake magana? A karamakallah, a tunaninka takalmi wannan ake magana? Ba shi ake zance ba. Na'al abin da ake nufi bashariya, bashariya, bashariyar manzan Allah ita ake magana, ita ce na'al ɗin. Lokacin da Annabi ya je fadar Allah, lokacin da Annabi ya je fadar Allah, bayan ya wuce sama ta ɗaya, duk matsayinka na sama ta ɗaya Annabi ya wuce, na biyu ya wuce, na uku ya wuce, na huɗu ya wuce, na biyar ya wuce, na shida ya wuce, na bakwai ɗin ma ya wuce. Daga bakwai sai ina? Sai ba ta da suna. Ina ne ba ta da suna? Sidratul Muntaha. Daga Sidratul Muntaha zuwa Rafrafu tazarar hijabai ne birjit, ba a san adadin su ba. Annabi ya je, tazarar da take tsakanin Sidratul Muntaha da hijabin farko ta fi tazarar da take daga Sidratul Muntaha zuwa ƙasa. Gurin la kaifa la tajsiman, ba ya yake ba a san ya yake ba kawai. Annabi ya wuce, bayan ya wuce, ya wuce hijabi ɗaya, ya wuce hijabi, sai da Annabi ya shiga hijabi 41. Waye raka shi? Waye ke ma magana? Ai mai gida in ya tafi sai fa dai a ce a da lafiya. Sai dai ai in mai gida ya yi gaba ko ɗan rakiya babu, sai dai a dawo lafiya, a dawo lafiya babu. Muhammadu Rasulullahi. Waye to? Wa anna yudana fi makanin ladhi itala. Wa yake kusantar ka a matsayinka na girma? Ai kowa baya ne, kowa ɗazu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya je fadar Allah, ya je fadar Allah. Fadar Allah nan wai a sama take? A'a. Wani zai ce ya aka yi haka, bayan an tafi sama kuma a ce fadar ba a sama take ba, ina take? Oho, a nan take. Oho ba, a oho take. To waye sani? In ka ce a sama take, to tsaya. Inda aka je ya fi sama, ya fi ƙasa. Ya sunan gurin? An bi da Annabi ta sama ne saboda ita ma saman ta samu manzon Allah kawai. Ai ƙasa ce take faɗa da sama. Mara Ibrahim, ka taɓa jin rigimar sama da ƙasa? To ka ji a bakin labarin. Ƙasa ce take rigima da sama. Ƙasa tana ke sama, me ke gare ki? Me kika samu? Me ya takamaki? Me ya alfarmaki? Ta ce kurum yarinya, ni fa ciki na wata yake, ciki na rana yake, ni fa a ciki na ake ruwa, ni fa ba a sabo a cikina, mala'iku ma suna wajena, annabawan da suke da wafati ma cikina ake dawo da su, aljanna tana cikina, sannan ba a zubar da jini a cikina, ba a laifi a cikina. Cikin na'am hajiya sama, haka ne? Eh, duk wannan abubuwan naki ne? Eh, nawa ne. Ta ce to ni kuma ina da Muhammadun Rasulullah. Nan naki. حصد السماء الأرض منذ ولادتي أصفا عليه فأكرمت بوفادتي فتصاوتا بعد الثرى بسعادتي سبحان من أسرى به تعظيما. Sai sama ta je ta durƙusa gaban Ubangiji, ta ce Allahumma ilayya habibuk, Allah ni ma ka ban manzon Allah. To shine dalilin tafiya Isra'i ta sama, ita ma ta samu Annabi, ba dan saman aka je ba, ba dan aka je ba. Aka je fadar Allah.
Lokacin da annabi ya je fadar Allah, saboda girma da buwayar Ubangiji, sai annabi ya himmatu da ya cire bashariyarsa ta dinga zazzagowa. Bashariyar manzon Allah ta dinga zazzagowa, sai ta zamo kan na'al, kamar takalmi. Kan na'al, kamar takalmi, ba takalmi ba ne a nan gurin, ba maganar takalmi ake ba, karmaka Allah. Ta zamo kan na'al, kamar takalmi. Basharu, ka san me basharu? Kowane ɗan adam yana da fata guda shida a jikinsa. In aka yanka ka, kafin ka ga jini sai an yanka fata shida aka maka Allah. To wannan ta saman gaba ɗaya ita ce basharu. To wannan ita ce in ta fita ka zama ba mutum ba kenan. To a lokacin da annabi ya cire wannan sufar, sai mai faɗa ya ce, a to ba mamaki dan ya je gurin Allah, ai ba a mutum ya je ba. Sai Allah ya ce, ya Muhammadu, shigo, kar ka cire, shigo a bashar. In suna jin su ma bashar ne su tau. Ko ba gane ba ne? Ina da babbar riga, kana da babbar riga, an bani na shiga, ba a gaban ka ka shiga ba, ka san da bambanci. Amma sai na sa alkyabba sai na shiga, zaka ce eh, masu alkyabba ake bari, shi yasa ni ban shiga ba. To da babbar rigar ya shiga, kai in ka isa shigo. Misalin ya fita? Ya fita? To dan haka shi annabi kai da nassin Qur'ani ma ba mutum ba ne. Eh, da nassin Qur'ani. Zan je tambaya ta biyu daga wannan a gurguje, za mu taƙaice na biyun tunda mun ja a wannan. Da nassin Qur'ani ma, Qur'ani ne ya ce ma qul inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku, mislu ko in ji Qur'ani. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba Qur'ani ne ya faɗa ba? Ni ma ina da Qur'ani. Sai wannan ayar ta ce ma min dabbati fil ardi wala fis sama'i wala ta'irun yatiru bi janahihi illa umamin amsa. To shikenan, in ka ce annabi basharun ne irin ka, to ga Allah ya ce dabbobi ma irin ka ne. Amsalukum, Allah ya ce babu wata dabba da take ƙasa ko take yawo a sama face umamun, al'ummatai ne, amsalukum, irin mislu Allah ya amfani da ita. Nan ma mislu Allah ya amfani da ita. Sai in ce ma alhaji, dabba ya ake? Ka yadda kai ba dabba ba ne, amma ka yadda kai da annabi iri ɗaya ne? In ka ce kuma ka in ƙara ɗauko ma wata ayar, Allah ya ce ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabi. In dai kai mutum ne, ba za ka yi magana da Allah ba sai ta bayan katanga ko in turo ma ɗan aike. To yau ga annabi Muhammad, ga Allah, ga annabi, ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu wa hada wara'a. Ra'a rabbahu, ya faga Allahnsa, haƙƙan, gaskiya ne wannan, bi ainin, da idanuwansa, wa suratin, da shi kansa, wa kullu suwa haza, ya ce kai kun ga wanda fa ba wannan ba, wara'a wara'i, yana can bayana. Sai aka ɗauko hadisin na Aisha, aka ce a'a, ai na Aisha ta ce ai yana kwance a ɗakin ta, ta ga ya dawo, ai bai je Isra'i. Sai in ce aka maka Allahu, wannan hadisin invalid, cancel. Ya za ka cancel ya hadisi bayan na Aisha ce ta rawaito? Eh, Allah ya kara mata yadda, amma cancel. Ya aka ya zama cancel? Abin da ya sa ya zama cancel, Isra'i a Makka aka yi, ita kuma Aisha sai a Madina aka tare da ita. Yaushe annabi ya kasance da ita? A Makka aka Isra'i, ita kuma tana shekara 9 aka aure ta, ba a tare da ita ba sai a Madina. To yaushe annabi har ya je ɗakin ta har aka yi? Ƙarya ne, ba wannan magana. Dan haka ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah. To mutum ko baya ganin Allah, to ya kenan? Shi kenan kawai. Da haka wannan a taƙaice, wace ce tambayar ka tafi a gurguje?
Kamar ɗan adam ne a ce ya bar sadakatin jariya, ya yi wani abu na alheri, bayan mutuwarsa kuma ai sakamakon haka lada na kai masa. To ina ga wanda kuma ya yi abubuwa mara kyau a rayuwarsa, ko mace ko namiji, ya saba Allah, ya yi su manya-manya, akwai su a duniya da tufansa da yawa. To lokacin mutuwarsa kuma sai Allah ya yi masa rahama, ya samu rahamar Allah, alfarman manzon Allah. To wannan kurakuran nasa ko kurakuranta bayan mutuwarta, ya Allah yake yi da wannan kurakuran bayan kuma Allah ya masa rahama? Amma a nan duniya ga kurakuransa nan birjik, mutane ma suna kalla, wani ya ce ai wani yayi kaza ko wance ta yi kaza, amma kuma Allah ya masa rahama. Kai baka sani ba, ni ban sani ba, ke baki sani ba. To ya wannan Al'amari yake a wurin Allah.
Abinda Malam Ibrahim MC na manzo Allah yake so ya faɗa mana shine wai kamar mutumin da ya aikata wasu laifuffuka a rayuwansa na duniya, da ya aikata wannan laifuffukan, da ƙarshen rayuwar shi ya zo kuma sai Allah ya yi mai gamdakatar, sai ya shirya. Wannan irin zamanin na social media, ya taje ta yi rawa a TikTok, ya yi rawa a TikTok, YouTube ya ɗaɗɗaura, kuma daga baya shirya ta zo, TikTok ɗin ma ya goge, amma abubuwan kuma suna nan. Sai Allah ya sa kuma ya mutu. To ya maimaita waɗannan abubuwan da ya yi, ya matsayinsu bayansa? An gane yanzu tambayar? Masha Allah, ka yi tambaya mai kyau. A gurguje da Allah, a duban minti 5 zuwa 6 in ba da amsar a wuce gurin aje ta uku. Ina son mu ji sha'irai. A taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, idza taba Allahu abdan ansa Allahu hafazata zunubahu. Idan Allah ya karɓi tuban bawa, to yana yafe, yana shafe memorin zunubansa. Memorin da ake tara laifuffukan ka, Allah zai formatting ɗin shi, zai shafe shi, sannan ya shafe duk wani abu da zai iya ba da shaidar ka ranar alkiyama ka yi wannan zunubi. Kamar ba a fahimce ni ba, ba fahimce ni ba ko? Misali, akwai wata karuwa a zamanin Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallam, ta yi laifuka da yawa, ta yi abubuwa na ba daidai ba. Sai ta zo wurin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta nemi tuba. Ta ce, ya Rasulullahi, na tuba, na daina abin da nake. Sai wasu daga cikin sahabbai sai suke magana suna, ta ta tuba, ta gama sheke ayatta, ta ya Allah zai karɓi wani tuban wannan? Ta gama yin wannan abubuwan, yanzu ta zo ta ce ta tuba. Sai Annabi ya ɓaci, mutawassilul ahzan, sai da jijiyar nan ɗin manzon Allah ta miƙe. Annabi ya ce, wallahi law aqsama Allahu tawbataha li ahli Madina lakafahu. Da Allah zai raba tuban nan da ta duk ya raba wa 'yan Madina, duk su saba wa Allah irin nata, ita kadai da tuba, a ɗaɗɗaura kowa, a ɗaura mai tuban akan da duk da ya ishe su. Ina fatan kun fahimce ni yanzu. Idan kai wani abu mummuna, daga baya ka tuba kuma Allah ya karɓi tuban. Ku fahimci saƙon, in Allah ya karɓi tuban, ba TikTok ba, in a jikin dutse ake goge laifinka, sai Allah ya turo abin da zai goge shi wallahi. A hadisin manzon Allah, an sallahu hafazata zunubahu, Allah zai shafe duk wani abu da yayi saving din zunubinka wanda ran lahira zai iya ba da shaidarka. Hatta jawari, har gaban ka, inji Annabi Muhammadu, har gaban da suka je, saboda ranar alkiyama ai gabbai ne za su yi magana. Yau wa tukallimu aydiyahum wa arjuluhum, ranar da kafar kuce za ta ce, Allah, da ni aka je wuri kaza aka yi laifi kaza, hannu ya ce, Allah, ni ne na yi kaza. To duka za a mantar da su wannan abu. Ina fatan tambayar ta. Dan haka kar mutum kaga yana aikata wani abu, ba farkon rayuwa ba ce, ƙarshen ake dubawa, ba farkon ba. Ya tabbata ba lokaci, wata yar gajeriyar kissa, Malam Ibrahim, da muka yi hirarta a Madina ni da kai, ka tuna ta wannan bayin Allah guda biyu, wa da ƙani da babansu ya mutu. Wa da ƙani ne guda biyu, babansu ya mutu. Da babansu ya mutu, ɗaya ya ce abin mai sama, ɗaya kuma ya ce abin mai ƙasa. Na ƙasan ya ce shi masallaci zai bari ai, shi kuma na saman ya ce kulob ne, kuma waje ɗaya ne, ko ba wanda ya sai hana kowa. Ƙasa a zo a yi sallah, sama a yi night club. Haka ake raƙashewa sai da suka shekara 10 a haka. Sai wata ran kawai na ƙasan, shi liman mai sallah, sai ce, kai, ya kamata komai lalacewa ɗan wannan na ɗan uwana ne, ya kamata yau ne in leƙa wurin harkar nan tasu, mu ɗan yi tare, ya ɗan ji daɗi, ya san bana kullacinsa. Shi kuma a daidai wannan lokacin Allah ya kimsa masa cewa, wani, duk abin nan fa da nake nawa ne, ya kamata ni ma in je in sallan nan da ni, zai ji daɗi. Ya taho, sun taho, sai mamaki ya ishi kowa, sai suka haɗe suka faɗo daga bene da suka mutu. Annabi ya ce shi wannan da ya taho ɗin da niyyar ya tafi mai sallah fa, da niyyar ya tafi can, ɗan wuta ne. Shi kuma wannan da ya taho da niyyar ya sallah ta rana ɗaya, ɗan aljanna ne. Bai fai sallar ba. Shi.
Ma bai yi laifi ba, niyya kawai. Waye gaya maka ana hukunta bawa? Kaga bawa yana wani abu ka ce dan kaza ne, in juwa ba a shiga. Akwai ranar da ana tare da sahabbai a zaune, kawai sai annabi wani sahabi an faɗi irin ana faɗan laifukan shaga, sai wasu sahabbai suka ce a wane, ai wane ba zai samu da rahamar Allah ba, ai wanan nan irin laifin da yake Allah ba zai kalle shi ba. Sai annabi Muhammad ya miƙe ya ce waye faɗi wannan maganar? Ya ce gani. Ya ce Allah ya turo Jibril ya ce shi ɗan aljanna ne, kai kuma ɗan wuta ne, waye aike ka? Allah ana shigan mai harkar bayi kai. To wanda baya sallan ma annabi ya ce la taqtuli man la yusalli fin nari. Dan kaga mutum baya sallah kaka ce mai dan wuta, ina ruwanka? Taka ce kai ka ɗauko. A kiyaye harshe, bayin nan na Allah yana son su. A gurguje tambaya ta uku, ku yi haƙuri masu ya annabi, wataƙila maganganun suna ɗan amfanin mu. Allah ya saka da khairan. Akan sallah ne ko?
A mun gode mana da abubuwa aka saka alheri. Da Allah ya haƙuri, lokacin da za mu haɗa bidiyon nan ba za ka tunanin ma ba mu ba. Wannan jawabin da zai yi za mu ƙaru gaba ɗaya mu alfarma annabi, kuma kowa zai ƙara wannan abubuwa da yake faɗa. Abu na gaba tambaya ne ga mu musulmai mata da maza. Kowa yanzu al'amuran duniya ya shige masa gaba, waya, business, kuɗi, kowa za ka ga ɗan kasuwa a kiran sallah azhar amma sai bar yana ta business ɗinsa bai zo ya yi sallah ba. Haka kina gidan ki kina ta danna waya ko kina kallo, lokacin sallah ya mutum ya ƙi. Zan yi tambaya ne akan masu yin taruwar salatu, wani sai ya haɗa magariba, isha, azhar. Kana ji akwai teloli a gurin nan masu ma sai a yi ta ɗinki a ki zuwa a yi sallah lokaci, wasu kuma Allah ya ba su, duk da dai sallah ita yin Allah ce, Allah ne yake bai mutum. To ina da tambaya akan masu har haɗa sallah.
To Malam Muhammad ya ban alewa.
Ya sai ne akan masu har haɗa sallah nake tambaya a taƙaice.
Na'am. To lallai wannan tambaya ce ita ma mai muhimmanci. A yi haƙuri, abu ne wanda ya shafi addinin mu, wanda kuma shine tinkawon mu, shine tinkawon mu. Wannan addinin da manzon Allah ya riko, hatta kai Allah yana faɗa inna dina inda Allahil Islam. Lallai addini a wajen Allah shine addinin musulunci. Mai barin sallah amdan da ganganci haka kawai ya dinga saboda yana business, yana waye, yana waye, to ya yi wa kansa wauta. A jini da kyau, ya yi wa kansa wauta. Wautar da ya yi ta farko ita ce, wautar da ya yi ta farko ita ce, idan ɗan adaidaita sahu ne misali yana sana'an shi lokacin sallah yayi bai tsaya ya yi sallan ba a daidai wannan lokacin sallan. Ku ji ni da kyau, maganganun masu faɗi ne amma zan yi taƙaice abin in faɗi hukuncin kawai. Tsakiyar wannan lokacin da ya yi na sallah, wannan lokacin kuma ba nashi ba ne, na Allah ne. Abin da duk ya samu a wannan lokacin sunan shi haramun, haramta shiga cikin dukiyarsa. Ku zan fahimce ni? Kana da shago sai lokacin sallah yayi baka je kayi sallah ko wannan lokacin sallah ba wani uzurin ba kuma, a'a da gangan ka ki tafiya kai sallar saboda kasuwar. To wannan lokacin duk abin da ka samu a lokacin sallar nan haramun ne, haramci ya shiga cikin dukiyarka. In dukiya ce ta lalacewa ba a san me ya faru ba, a ce ina cinikin amma ban san ina nake kai kuɗin ba, sallah ce ba ka yi akan lokaci. Ɗaya kenan. Na biyu, nassi kaɗa'i ya ce wanda ya bar sallah duka da gangan kafiri ne, kafiri ne. Saboda abin da yake tsakaninmu yake rarrabe mu da mushrikai shine sallah. Shine sallah. To wanda ya bar sallah, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ayyi amalun ahabbu ila Allah, wani aiki ne mafi soyuwa a gurin Allah ne? Annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, kai sallah a lokacin ta. Wannan lokacin kuma Allah ya gaya mana inna salata kanat ala al-mu'mini kitaban mawqutan. Lallai Allah ya ba wa sallah kowane lokaci. Ya tabbata a hadisi Jibril ya zo lokacin asuba, ya zo lokacin azhar, ya zo lokacin la'asar, ya zo lokacin magriba, ya zo lokacin isha, wanda yake ishara da wannan lokutan su ne lokacin wannan sallah. Wai Allah da ya yi ka, Allah da ya yi ka In ka zauna kai nazari ɗan takaitacce, za ka ga duk rayuwarka damar ka Allah ya baka. Lokaci kaɗan ya nema a wajen ka, to lokacin kake wa Allah kyashi. Ya baka lafiya, ya baka ilimi, ya baka hankali, ya baka arziki, ya baka iyaye, ya baka ‘ya'ya, ya ba komai shi ya baka. Ɗan lokacin da ba fa sallar da ake yin minti 20, wallahi babu ita. Akwai sallar da ake minti 20? Wallahi babu ita. Amma kai mai fitila, mai kyamara, mintin ka a nan nawa kana daga kyamara nan? Ka gaji? Kiblash, mintin ka nawa kana kyakkyala hoto? Da yawa. To sallah aba ce mai muhimmanci wadda ita ce ginshikin addinin ma gaba ɗaya. Barin ta barin musulunci. Don haka masoya manzon Allah, ba abin da za mu ƙara kula da shi da kyau irin sallah, wanda idan ta yi kyau to komai ya yi kyau na musulunci. In ka bari sallanka ta ɓaci kuma komai ya ɓaci naka, saboda ita ce farkon abin da za a fara dubawa. A gurguje, Allah ya sa saƙon ya je kuma Allah ya sa an amfana. Wannan shine karo na farko, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah. Ina ƙara miƙa godiyata ga shi wannan shugaba na Masoya Annabi Foundation. Ɗan takaitaccen wani abu yanzu ya ishe ni misali, rasuwar ɗan uwa Alhaji Malam Nura Mustapha Waye. Bawan Allah nan ba ɗan fim ba ne, don baya fitowa a fim, baya fitowa, ba a san shi ba, darekta ne. Amma rasuwarsa ta girgiza al'umma. Dalilin kawai shi ne Muhammadu Rasulullah. Duk ran da zai wata magana za ka ji ya ce annabi. Duk ran da zai wani abu annabi, shooting ake annabi, me ake annabi, hira ake annabi, magana ake annabi. Ga irin ranar da manzon Allah yake wa masoyansa, wanda ma ba su san shi ba, dalilin rasuwarsa an san shi. Ka nemi shi addu'a. To lallai in ka so annabi, shi zai sa sai ya ɗaukaka ka saman duk inda ma kake tunani. Malam Ibrahim, Allah ya saka maka da alkhairi da sauran a'awanak masu taimaka maka gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Irin hidimar da kake da kuɗinka da
Komai naka da lokacin da ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka maka da alkhairi.
Irin yadda ake kama event event ana biki, muna fatan a dinga kama event event ana irin wannan tarurruka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Masoya ne tun kan a haife mu.